Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar an saki sabon shirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a wannan sabon shiri na Hikimar Musulunci. To, kamar yadda aka saba, gani da Sheikh Sharif Ibrahim Sali, wanda shine jagoran shirin, ni kuma sunana Ahmad Lami. Akramakallah, barkamu da saduwa.
Madalla.
Barkamu saduwa. Yawwa, in ka tuna satin da ya wuce mun tsaya ne a kan cikakken tarihinka, inda ka ba mu tarihinka daga rayuwarka har lokacin da ka shiga malanta. To, a yau kuma insha Allah za mu shiga gundarin shirin.
Babu laifi. Allah ya taimake mu.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب السادة المجاهدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Haka. To, akramakallah, yau za mu fara ne akan wannan Suratul Fatiha wanda ake cewa uwar Alkur'ani.
Haka yake.
Wato ina son mu yi magana a kanta.
Yana da kyau.
Matsayinta a addinin Musulunci, matsayinta a cikin Alkur'ani, hikimomin da ke tattare da Fatiha, me ake kira, falalanta da dai waɗansu al'amura nata na ɓoye da na sarari.
To, ko shakka babu, Fatiha ita ce cibiyar Alkur'ani.
Haka.
Ko daga sunayenta mutum zai gane Fatiha matsayinta yana da girma sosai a cikin addinin Musulunci da kuma tarihin Alkur'ani da saukarsa.
Haka.
Ita wannan sura dai an sauke ta a Makka.
Haka.
An saukar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka, kuma Ubangiji ya sanya a cikinta duk abin da ya rarrabu a cikin Attaura da Linjila da Zabura da sauran surorin Ƙur'ani.
Duka a cikin
Duka gaba ɗaya a cikin Fatiha. Saboda haka ana ce mata Ummul Ƙur'ani.
Haka.
An ce mata Ummul Ƙur'ani domin ita ce cibiyar Alƙur'ani, matattaran ilimin da yake cikin Ƙur'ani.
Duk a cikin
Da a cikin ta yake. Sa'an nan kuma ita wannan Fatiha, Allah Ubangiji ya sanya ita ce kaɗai surar da aka ayyana ta ga musulmi lokacin da za su yi sallah. Sauran surori kana iya karanta wannan sura, kana iya ka canza karanta wannan.
Amma ita
Ita kam ita ce. Kuma ita kaɗai ne aka ce a karanta ta duka. Sauran surori kana iya karanta Fatiha, karanta aya biyu ko kuma yawa Kana iya karanta abin da ka ga dama, tunda yake faqra'u ma tayassara min alquran.
wata tsakiya. Haka.
Bai ce faqra'ul qur'ana dukansa ba, yake faqra'u ma tayassara, karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani.
Bayan ka karanta.
Bayan ka karanta Fatiha. Saboda haka ita Fatiha ita ce mabuɗin Qur'ani, ita ce wato mabuɗin Qur'ani, ita ce cibiyar Qur'ani, ita ce waqiya, ita ce kafiya, ita ce wafiya. Duk waɗannan sunaye ne na Fatiha.
Sunayenta ne. Haka.
Sannan kuma an tabbatar cewa ita Fatihatul Kitabi ɗin nan idan ba a karanta ta ba, to sallan bata inganta ba. Dole sai an karanta Fatiha. To, ka gani a cikin sha'anin ita Fatiha,
Haka.
ayanta guda bakwai ne.
Haka.
Cikin ayoyi guda bakwai ɗin nan, Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce a cikin Fatiha.
Haka.
Sauran surorin Ƙur'ani duk an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a farkonsu.
Haka.
Amma ba da ma'anar cewa su ita bismillah tana cikin wannan sura ba. A'a.
Zo da ita don tabarruki kuma don raba tsakanin wannan sura da wancan sura, don a bambanta tsakanin su ne, amma ba wai tana aya daga cikin waɗannan surori ba, sai dai a cikin Suratun Namli inda Ubangiji ya ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. A can bismillah ta zama sashen aya, ba aya ba, sashe na aya guda. Amma a cikin Fatihatul Kitab bismillahir rahmanir rahim aya ce, ita ce na bakwai.
Haka.
Sa'an nan kuma ita Fatihatul Kitabi karanta ta a sallah wajibi ne akan dukkan wato masallata, liman da kuma shi ma'mumi a wasu halaye. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi fi faridatin aw fi ghairiha.
Haka.
Babu sallah da za a ce ingantacciya ne ga masallaci, ga mai sallah, wanda ba a karanta Fatihatul Kitabi a cikinta ba, ko farilla ko nafila. Kuma ya ba da umarni a yi kira cikin Madina, kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fahiya khidajun, fahiya khidajun ghairu tamam.
Haka.
Duk wata sallar da ba a karanta Fatiha a cikinta ba, to sallar nan wato bari ne bata cika ba, bari ne bata cika ba, bari ne bata cika ba sau uku. Saboda haka wani daga cikin tabi'ai ya tambayi Abu Hurairata, ya ce masa ya Aba Hurairata, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta Fatiha cikin sallah, ya ce masa inni akunu ahyanan wara al-imami fa kaifa asna. Wata rana ina kasance bayan liman, to me ya zan yi, in karanta Fatiha ko karanta ta? Sai ce mata iqra biha fi nafsika ya farisi, fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul inna Allah azza wa jalla yaqul inni qasamtu as-salata bayni wa bayna 'abdi wa ja'altuha nisfayn fa nisfuha li wa nisfuha li 'abdi. يقول العبد الحمد لله رب العالمين. يقول الله عز وجل حمدني عبدي. يقول العبد الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى أثنى علي عبدي. يقول العبد ملك يوم الدين. يقول الله عز وجل مجدني عبدي. يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين. يقول الله تبارك وتعالى هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يقول الله تبارك وتعالى هذا لعبدي ولعبدي ما سأل.
Haka.
Wannan hadisi a taƙaice shi ɗaya daga cikin tabi'ai ya tambayi Sayyidina Abu Hurairata, ya ce masa wani lokaci gashi an ce a karanta Fatiha duk lokuta, kana fazzi ne, wato fazzi shine mai sallah shi kadai, ko kuma kana liman ne, ko kuma kana ma'mumi mai bin liman, don a karanta Fatiha.
kana bayan
To ni wani lokacin zan kasance ma'mun, in ni fazzi ne ko limami ne, ana dole in karanta Fatiha. To amma ina bin liman fa.
To
saboda akwai wani hadisi da yake ce man kana wara al-imami fa qira'atu al-imami lahu qira'a. Idan mutum ya kasance a bayan liman, to karatun liman ta ishe shi. Saboda haka ni ya zan yi?
Haka.
Sai yake masa iqra biha fi nafsika ya farisi, ya wane wanda asalin shi daga Farisa ne, ka karanta Fatiha ko da a ranka can
cikin
zuciyarka, ka maimaita ayoyinta cikin can zuciyarka, amma kada ka fita daga sallarka babu Fatiha. Yake masa darajar Fatiha da matsayinta cikin sallah abu ne wanda yana da muhimmanci ƙwarai. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Ubangiji maɗaukakin sarki cikin hadisi kudusi ya ce ni na sanya Fatiha, ni na sanya wato na raba sallah kashi biyu. A nan ya kira Fatiha sallah, ita Fatiha ita ce ta zama sallah.
Ni na raba sallah tsakanina da bawana kashi biyu, kashi ɗaya na bawana ne, kashi ɗaya kuma nawa. Bawana in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai in ce bawana ya gode mini. In ya ce arrahmanir rahim, sai in ce bawana ya yaba min. In ya ce maliki yawmiddin, sai in ce bawana ya ƙara wato girmama ni, ya ƙara yaba min. In ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai in ce wannan aya ta ƙunshi abu biyu tsakanina da bawana, nawa na ɗauka, na bawana kuma zan bashi. In ya ce اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين kuwa wato ta ƙunshi duk bukatu ne na bawana. A nan bawana ya nemi shiriya a bisa tafarki madaidaici, tafarkin bayansa waɗanda ya yarda da su daga annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihai. Kuma waɗannan su ne abokai managarta ga mumini ko kuma ga wanda yana neman abokin tafiya. Hakanan in har ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wannan sashe ya ƙunshi duk bukatun bawana ne, to na lamince duk bukatun bawana zan bashi. Saboda haka in ya gama Fatiha zai ce amin, shi makarancin Fatiha.
Haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan kun karanta Fatiha kun gama ku ce amin. Idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Idza qala al-imamu amin faqulu amin, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan kun ce amin, idan liman ya ce amin, kai kuma wansa ka ce amin, mala'iku suna ce amin. To duk mutumin da wato da zarar liman ya ce wala dallin, sai mala'iku su ce amin. Eh, liman ya ce amin, mala'iku su ce amin. To duk mutumin da ya ce amin kuma amin nasa ɗin nan ta dace da na mala'iku, ko da mala'ika ɗaya ne cikin mala'ikun, to Allah Ubangiji zai gafarta masa laifuffukan da ya aikata manya da ƙanana duka tun daga haifuwarsa har zuwa lokacin da ya ce amin.
In ya samu dacewa.
Dacewa da faɗin mala'iku.
Allahu Akbar.
To tun da an san a bayan liman ne za a faɗa, ai mutum zai dace, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih. Liman dama an sanya shi, sanya shi saboda abi shi. Zagarar ya ce amin, kai maka ce amin. In ka faɗi haka, lalle da mala'ikun za ku faɗe ta Saboda haka za ka samu ladanta.
tare. Haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana cewa karanta Fatiha a sallah farilla ne. Imam Malik shi a gunshi idan kana bayan liman babu karanta Fatiha a kanka, inda karatun a bayyane ne, in sallah irin na dare ko na safe.
Dare,
In kuma kana karatu, kana sallah bayan liman sallar rana, to a nan Sai ka karanta Fatiha, saboda wato a nan ba ka jin karatunsa, don haka sai ka karanta Fatiha.
sai ka karanta.
To amma yawancin mabiya Imam Malik kansu sun ɗauka a cikin dukkan halaye kamata yi kada ka yarda Fatiha ta wuce ka. Saboda haka Almaziri, Imam Almaziri, ɗaya daga cikin manyan malaman mazhabar Malik, wanda shi rukuni ne a cikin wato Muktasar Lawali da Sani, in kana karanta su zaka iske ko ina a ambace shi wa Almaziri da izuwa ƙarshen su. To shi Maziri yake da aka tambaye shi, kana ce mana akwai karhanci karanta bismillah da Fatiha a cikin sallah a ba liman, kana ce akwai karhanci wani lokaci, ta kai kuma kana karanta baka bari? Yake to na duba mazhabar Shafi'i duka sun yi gamuwa akan duk mutumin da ya karanta Fatiha bai karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, wato sallansa ba ingantacciya ba ne. Mazhabar Malik kuma na duba duka sun ce duk mutumin da ya karanta Fatiha ya karanta bismillah tare da ita, sallansa ingantacciya ne, kurum ya aikata wani abu da karhanci. To ai sallan da su biyu duka sun gamu akan ingantacciya ne ko tare da karhanci, a gona ta fi min sallan da ɗayansu yana ce ba ingantacciya ba ne. Saboda haka dole na karanta Bismillahir rahmanir rahim tare da kafin na fara Fatiha.
Bismillah tukuna kama ka fara alhamdulillah da Fatiha.
To saboda haka ita Fatiha Ita ce ginshikin Alƙur'ani.
Haka.
Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana masallaci, sai zo ya ga wani ɗaya daga cikin sahabansa ya tare shi a ƙofar masallaci, yake masa, wane, kafin na fita daga masallacin nan zan ga maka ko kuma zan nuna maka surar da ta fi wato duk abin da Allah ya saukar ma annabawansa, wato ba a saukar da irinta ba a cikin Attaura ko Linjila ko Zabura ko Qur'ani.
Ko Zabura. Ba a saukar da ita ba.
Irinta. Abin da ya fita ne ba a saukar ba.
Duka a wa'annan littattafan Allah ɗin.
Duk littattafai babu, wato Qur'ani ba ita ce a ciki, amma babu wanda ya fita. To shine manzo Allah ya yi sallarsa, ya gama harkarsa na masa, ina so ya fita, sai shi Ubayyu ya zo ya tsaya, ya ce manzo Allah, ga wa'adin da ka yi mini, yana so ka fita, ya kenan? Ya ce in kana sallah me kake yi karatu? Ya ce me kake faɗa? Ya ce ina ce alhamdulillahi rabbi, wato alhamdu sunan sura ne, ina karanta alhamdu, wato har da bismillahin ta. Ya ce to ita wannan Fatiha ita ce Fatihatul Kitabi, ita ce wadda ba a saukar da irinta ba a cikin dukkan littattafan Allah sai dai gare ni a cikin wannan Alkur'ani.
Kowa a cikin
Allah kuma ya ba wa al'umma ta wannan sura, duk mutumin da ya karanta ta kuma ya karanta ayoyi biyu ko na uku daga walillahi ma fi samawati ma fi zuwa ƙarshen suratul Baqara, Allah Ubangiji zai rubuta mishi ladar mutumin da ya raya dare, yana tsaye, yana sallah, yana sallama, yana ruku'u, yana sujada. To ita wannan sura na Fatiha ta ƙunshi asirai da yawa,
haka asirai da yawa
asiri da yawa ta kunsa. Saboda haka ita ta tara komai da komai. Kalma mana farko cewa alhamdu, alhamdu godiya ne, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata domin Allah Ubangiji ya san ba za mu iya mu gane sigar da za mu gode mishi da ita ba.
masa ba, sai ya saukar
Shi yasa ya koya mana, ya saukar da wannan Fatiha don mu koyi yadda za mu gode masa. Kuma abin da za mu gode masa a kansa ya shafi abu biyu: samar da mu da yayi daga babu, da kuma ni'imomin da ya ba mu na rayuwa. Ya haɗa godiya akan samuwa da godiya akan rayuwa, duk gaba ɗaya ya haɗa.
rayuwa a wannan alhamdulillah.
Gama alhamdulillahi. Gama duk abin da za ka ji shi na samuwan, samuwa ni'ima ce, rayuwa ita ma ni'ima ce. Abin da ake ci ake sha da irin abin da aka shirya ma mutum a rayuwarsa don ya rayu ya ji daɗin rayuwa, duk ni'imomi ne.
Duk ni'imomi ne.
Oxygen da muke shaƙa ai ni'ima ce.
Ƙwarai da gaske.
Hakanan kuma mun zo duniyar na ba mu san komai ba. Allah shi ne da ikonsa ya san idan mun zo nan muna buƙatar kallo, sai ya sanya mana idanu, ya sa ido, ya sa mana haske. In ido ya haɗu da haske sai ka ga abin da yake gaba.
Kaga abin da ke ci
Hakanan kuma mun zo nan duniya muna buƙatar jin abin da wasu suke faɗa, shi yasa ba mu kunnuwa, mu ba mu san labarin kunne ba. Allah Ubangiji shi ne da sanin cewa a rayuwa in mun zo za mu gamu da abubuwa waɗanda suna buƙatar ƙanshi, iskoki suna kaɗa muna jin ƙanshi, to saboda ba mu hanci yanda za mu iya mu gane mu raba ƙanshi da wari.
rarrabe ƙanshi da wari.
Haka kuma abubuwa da za mu gamu da su a rayuwa na waɗanda za su shiga bakinmu da yawa, akwai ɗaci, akwai zaƙi, ya ba mu harshe yanda za mu iya mu bambanta tsakanin abu mai ɗanɗano, abin da mai daɗi da abin da ba mara daɗi.
Da harce har ɗanɗano
Hakanan kuma abubuwa da muke gamuwa da su, akwai mai kauri, akwai mai laushi, akwai mai abin nan mai zafi, akwai mai sanyi. Saboda haka muna buƙatar wato jiki mai ihsasi yadda za mu gane bambanta tsakanin wannan, mu ga in mun taɓa wannan mu ji shi da kauri, wannan mu ji shi da laushi, wannan da sanyi, wannan da zafi.
da sanyi sanyi wannan
Waɗannan duka ni'imomi ne.
ni'imomi ne.
To duk ni'ima in aka ce ni'ima ce dole to da kafofi da sauransu duka.
Ga kafofi masu ciki
To wannan ni'ima duk gaba ɗaya a tattare, kowace irin ni'ima Allah ya baka yana buƙatar abu uku a kanka a cikin wannan ni'ima. Na ɗaya, ka san cewa wannan ni'ima ce, wannan ni'ima ce.
nima ce
Na biyu, ka san ni'iman nan daga Allah ne ta zo ma. Sannan kuma ka san cewa wanda Ya halicci wannan ni'ima kuma yana da bayi da yawa ma cikinsu ya baka kai, wato Allah kenan ya baka kai. Ashe da kwai abin da yake wajibi akan ka shine ka gode mishi.
Masa.
Godiya masa ya wato ya shafi ka aikata wannan ni'ima da aka baka akan abin da ya halicce ta saboda shi. Kallo bai haramta maka kallo ba, amma yake ka kalli abu mai kyau. Ji bai hana maka ba, amma ka ji abu mai kyau.
Amma ce ka ji mai kyau. Cin abu da ƙanshi mai kyau.
Kanshi haka ma wato yawwa abu mai kanshi.
Mai ƙanshi.
Haka nan kuma ɗanɗano, ka ɗanɗani abin da bai hana maka ba.
Ci mai kyau. Na halal.
Hannu, kafa, ciki, duk gaba ɗaya.
Taɓa ciki.
To kuma in ka lura wayannan ni'imomi duka da ya baka na baki, na harshe, da menene duk gaba ɗaya, matattaransu ƙwaƙwalwa wanda ya baka hankali yawwa shi ke rarraba waɗannan abubuwa, shi ke ba wannan ya ba da wannan.
Wajen rarrabewa.
Wanda ya wannan ya kamata ka gode mishi.
Gode masa.
In ka lura wanda ya yi maka wannan ɗin nan ya san game da kai abin da kai baka sani ba, abin da iyayenka ba su sani ba. Saboda haka ya faɗa cikin Ƙur'ani, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Lokacin da zan halicci dan adam ko mutum, to ban halarci mutanen sammai da ƙasa ko aljannu ko mutane in ce musu ga wannan zan halitta ga abin da na taskace a ciki ba. A'a, wannan asiri a gunshi ne, a ƙwace ne, a rufe, wanda mukullin shi yana hannun Allah.
Yana hannun shi.
Ba wanda zai iya buɗe sirrin ɗan adam ɗin nan banda wanda ya halicce shi. Saboda haka sai ka ga iyayenka in sun yi kayi laifi sai abun ya dame su. Wasu laifuka ko wasu abubuwa na kunya da kake yi, ko iyaye sun gani sai su kyamar ka. Amma shi Ubangiji ya halicce kuma ya san kayi, amma duk da haka yana ciyar da kai, yana shayar da kai.
A wajen kansa.
To wane ne masoyinka a cikin wa'annan? Iyaye ne kadai ko kuma Allah ne?
A Allah ne.
Allah shine masoyinka. Dan adam in ya gane hikma dole ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Kuma alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan ta zo akan ba al'alam din ba duniya kaɗai ba ne, a'a, godiya ta tabbata ga ubangijin duniyoyi. Ba duniya guda ba ne, ba duniya tamu ta mutane ko ta dabbobi yadda Allah halicci abubuwa, kaga duniya duk duk halitta, wato to kai ka gode wa Allah akan halittansa wa'annan duniyoyi duka, za ka samu lada kuma gwargwadon yawan wa'annan duniyoyi.
Duk sauran duniya, duk halittan Allah ne. Da ita duniyanmu da sauran duniyoyi.
Duk abin da muke da shi a nan da kuma sararin sama wanda idonmu yana gani a duk duniya ɗaya ne.
Haka ne.
Duniyar duwatsu, duniyar itatuwa, duniyar dabbobi, duniyar tsuntsaye, duniyar mutane, duniyar aljannu, duniyar teku da abin da aka halitta a ciki, duk gaba ɗaya, har ka kai ga taurari manya-manya da kuma wato waɗannan abin da ake ke galaxies da sauran duk duniyarmu.
Ruwa, teku a cikin teku, da su rana da su wata,
Har yanzu dai muna cikin wannan duniya ɗaya ne. Bayan wannan kuma akwai duniyoyi daban-daban daban-daban, duk suna bauta wa Allah, duk kuma halittansa ne, duk kuma masu gode mishi ne. Yawanci biyu ne cikin halittun, biyu ne a cikin waɗanda an ba su zaɓi, mutane da aljanu. Amma sauran duk musakharat ne, duka
duka duka sai abin da aka tsaye da su akan
a kansa suke yi. Amma ɗan adam an ba shi zaɓi. Shi yasa Ubangiji yana ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-azab wa man yuhini Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. A cikin wannan aya abin da ya faɗa, kaga shin baka gani ba Allah Ubangiji dukkan abin da yana ƙasa da sammai yana masa sujada. Gabaki ɗaya rana tana sujada, wata yana sujada, taurari suna sujada, duwatsu duka suna sujada, itatuwa suna sujada, rabin mutane suna sujada, rabin mutane hukuncin Ubangiji ya tabbata a kansu.
itatuwa,
Amma duk mutumin da Allah ya ɗaukaka shi ba mai tozarta shi. Ka yi ƙoƙari ka kasance daga cikin waɗanda Allah ya ɗaukaka. Kada ka yarda ka kasance daga waɗanda Allah ya tozarta. Allah ko ba abin da ya shafe shi, yana yin abin da ya ga dama. Abin da a taƙaice ayan ta ƙunsa kenan.
Wannan alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan alhamdulillahi rabbil alamin ta haɗa cewa wato idan mutum ya gode wa Allah a nan zai san menene ga godiya, ga wanda aka gode masa, ga ni'iman da aka gode mishi a kansa.
A kansa.
Abu uku nan duk sun haɗu. Sannan kuma Allah ya halicce mu, shin mu ne kaɗai? A'a, ya ce ai ba ubangijin duniya ba ne, ba ce alhamdulillahi rabbil alami ba. In ya ce alhamdulillahi rabbil alami a nan yana ubangijin duniya kenan takaitacce namu.
To duniyar muke.
Amma ya ce rabbil alamin, wannan ya nuna ubangijin bayan da muke fassara a taƙaice muke ubangijin talikai, a'a, ubangijin duniyoyi gaba ɗaya.
Amin. Ubangijin talikai ba, eh. Duniyoyi.
Ashe duniyoyin ba duniya ɗaya ba ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To
A karmakalla lokaci yayi, gashi mun ɗauko wannan fasara na Alfatihat, to za mu ci gaba insha Allah sati mai zuwa.
to madalla, to madalla, to madalla, to da kyau, to mun gode ƙwarai.
A nan za mu tsaya sai wani sati insha Allah zan sake gayyatan ka zuwa wannan gidan talabijin don mu ci gaba da wannan hira.
To madalla, to masha.
Mun gode ƙwarai. Jama'a assalamu, a nan da mu tsaya sai kuma wani sati insha Allah don sake gayyatan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh don mu ci gaba da wannan shiri na hikimar musulunci. Sunana Ahmed Lami, ina muku fatan alkhairi.